Babu mai hushi da ke.
Amma a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Amma a kama tuwo.
Sai da lahiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato Lafiyar Mu Kama da Mu, wanda gidan talabijin na ZTV ta saba kawo muku. A yau za mu tattauna ne dangane da abubuwan da mutum ya kamata ya kula da su bayan wucewar azumi. Yau muna tare da wani babban bako, wato MLS Jabir M. Yusuf, wanda ni Hawa Ladan zan gabatar. Scientist, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Scientist, za mu so ka muna bayani akan tasirin da azumi yake da shi ga lafiyar mutum ko akasin hakan.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Azumi yana da tasiri matuƙa wa lafiyar ɗan adam, kama ga hikimar shi na samar da tsarki na ruhi da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lafiyar jikin ɗan adam kuma yana da tasiri matuƙa. Babban abin da muke hankalta kuma mu lura da shi yanzu shine tasirin azumi wurin saukar da yadda jiki yake ɗaukar shuga, wato abin da muke kira da glucose. Azumi yana da tasiri ƙwarar gaske, kamar yadda muka sani cewa abincin da muke ci, musamman carbohydrates, yayin da jiki ya zuƙi abin da yake so, sauran yakan kai su ne ya aje in form of abin da ake ce glycogen a cikin hanta da makamantansu, wanda kuma yawa su ne ake halittar kitse a cikin jikin ɗan adam. To a yayin da mutum yake yin azumi, abincin da yake jiki, ko in ce abin da jiki ke amfana da shi ne wannan glucose wanda yake gudanawa cikin jini, zai ƙare. A yayin da kuma ya ƙare, babu wani abinci da mutum ya ci, to jiki, gangar jiki zai sauya ne ya koma waɗannan store store na glucose da ake ajiyewa a cikin jiki, wato glycogen stores, a ɗauko na a yi amfani da shi, wanda idan ya ƙare za a riƙa zuwa inda aka tara kitse a jikin mutum ana ɗauko shi domin jiki ya amfana, ya yi amfani da shi, ya samar da ƙarfin da mutum zai aiki ne da gobe. Wanda ta sanadiyar haka ne idan aka lura za a ga cewa a yayin da ake azumi mutane sukan ɗan soma yin rama, wanda kuma raman nan da yawan mutane za ka ji sun ce sun ji daɗin jikinsu fiye da yadda suke da, saboda me? Jikin ya ragu. Kenan cewa azumi ya taimaka sosai ta yayin da ba tare da kai wani exercise ba ko ka sha wata ƙwaya, a ta hanyar azumin kawai ya taimaka maka wurin rage maka yawan shuga da yake cikin jikinka, da ya rage maka yawan kitse da yake damuwarka, wanda mun sani kiba ita kanta musabbabi ce na cututtuka mabambanta. Wannan shine ɗaya daga cikin kuma muhimmancin tasirin azumi wa lafiyar ɗan adam.
Yanzu kasancewar jiki shi ya saba da ɗaukar dogon lokaci ba tare da cin abinci ba ko kuma mutum ya sha ruwa. Yanzu bayan kammala azumi ya kamata mutum ya yi ta'ammali da abinci?
Wato azumi yana koya mutum tarbiyya yadda zai ci abinci. Idan muka lura a wannan da mutum yake yi bai ci abinci ba, kama tun daga sanda ya saur har zuwa buɗe baki, wani sahur ɗin ma baya iya cin abinci mai nauyi, ruwa ne zai sha, saboda an ce sahur akwai albarka a ciki kamar ya tabbata shari'ar mutum musulunci. Bayan yawan wannan sahur, idan kuma ya buɗe baki, so da yawan mutane abin da suke ci bai taka kara karya ba kuma su ji sun ƙoshi. Idan haka ne, to wannan ya nuna cewa kenan jiki, gangar jiki ba ta buƙatar duk abincin da baka ci ba yanzu don ka samu damar ka ci a ce sai ka ranka shi. Jiki ba haka yake aiki ba. Ko da ka wuni ka kwana baka ci ba, eh, sanda ka samu abinci za ka ci, abin da kuma jiki yake buƙata shi kaɗai ne za ka ci, ba za ka wuce gona da iri wurin cin abinci ba.
Kawai dai za ka ɗora ne?
Ta yanda hanjinka, bakinka, makoshinka duka ya saba jima bai ɗauki abinci ba. To a sanda ka samu dama da fursa na ka ci abincin, kada ka matsar da ciki. Jikin shi karan kanshi sai ya koyi yanzu cin abinci akai akai. Shi yasa ba ko da bayan azumi ya wuce, kada mutum ganin ciki ya buɗe ya kama abinci hal hal yana ci. Wannan shi ke sababar da bushewar ciki, wani ma kaga har yana gudawa. To saboda ko da bayan azumi ya wuce, jiki da ciki shi karan kanshi sannu a hankali ne zaka ɗabi'antar da shi na ya dawo ya koma cin abinci akai akai, Allah sau biyu a wuni ko sau uku. Kuma wannan ya kamata a fara da ababe masu sauƙin taunawa da haɗiya da kuma sauƙin sarrafawa cikin hanji, domin kada su sabawa mutum gudawa ko bushewar ciki.
Wannan kenan.
Idan na fahimce ka kenan, shi abincin da mutum ya kamata ya ci a cikin wannan lokaci na in mun fita daga azumi, abinci ba mai nauyi ba kenan.
Na'am. Abinci ba mai nauyi ba.
Ba mai nauyi ba, wanda nan take zai narke ma ciki ka samu da sauran lafiyar ka tana ta saba.
Eh, na'am, Sannu a hankali har gangar jiki ko kuma cikin mutum ya saba da cin abinci akai-akai.
Waɗanne irin abubuwa ne mutum ya kamata ya nisanta, kasancewa yanzu mun fita daga za mu fita daga lokacin azumi, domin kiyaye lafiyar shi?
To, yana daga cikin ɗabi'a kusan in ce masu azumi kuma a yankunan munan da ake zahi shine da an kai buɗe baki ana neman abu mai sanyi a sha da kuma kayan zaƙi. To, a daidai lokacin da azumi yake da tasiri wurin saukar da shuga level na jikin mutum, yana saukar da suga. To, amma kuma akwai ɗabi'u da mutane suke wayanda sabatta juyatta ne, an gudu ba a tsira ba. Yayin da aka yi buɗe baki, duk wani abu da za a sha zaki taras kaso 50 ko 60 nashi zaƙi ne. Zaƙin nan kuma ba wai sugar substitute ba ne wanda suke zama makofin shuga, a suga ne za a ɗauka a ƙara. In ma kayan zaƙi ne, suga ne za a ɗebo a sa. Shi kuma wannan suga abin da yake yi take yanke yake sa shugan mutum ya harba. Wannan spike ɗin akwai da yawa waɗanda ciwon sugan su baya ma tashi sai a cikin azumi. Wasu ba su sani ba, sanadiyar kuma shaye-shayen wannan zaƙin. To haka ko da bayan azumi ya wuce, wannan zaƙi da aka ɗabi'antu da shan shi yana da kyau a rage shi. Yana da kyau mutane a rage wannan shan zaƙin da ake, saboda shan zaƙi sau tari za ka ji mutum yana sababa mashi wasu ciwon kai, sarawa kai da kuma gudawa ma da ciwon ciki. Wannan kenan.
Idan na fahimce ka dai maganar zaƙi ce wannan.
Magana zaƙi, saboda mutane da yawa an hira ji a ga shan kayan zaƙin nan.
Ga shan kenan.
Na'am.
Yanzu kamar yadda ka yi wannan bayani, shin ko akwai wasu tsare-tsare ko ladubba da ya kamata mutum ya ɗora da su domin samun waraka ga wasu cututtuka da ya samu, kila a ce ulcer ko wani ciwo makamancin haka ne sanadiyyar yin azumi?
Ladubba su ne kamar haka: kiyaye lokutan cin abinci. Mun sani ba abu ne da za a ce ya zama doka ga mutum dole dole idan ya saba yin breakfast, misali ila karya kumallo ƙarfe 9 na safe ba, ya kasance ko da yaushe ya kiyaye sai 9 nan na safe. Amma dai idan akwai ladabi da ya kamata mutum ya koya shine idan aka lura yayin da ake azumi, ko daga abincin duk daga sanda ka yi sahur ba fa za ka sake cin shi ba sai kuma sanda aka yi buɗe baki. To haka ko bayan azumi to ya kamata ya koyi ladabin cewa saboda bakinka yana buɗe ba kuma koyaushe ne lokacin cin abinci ba, ba kuma ko menene za ka ɗauka ka ci ba. Akalla mutum ya kamata ya saba maka shi ladabi na cewa lokaci kaza zuwa kaza nake cin abinci, idan bayan wannan lokaci to sai abin da bai taka kara karya ba, misali ila na ruwa ko in buƙata ta kama dole. Kada ya kasance mutum ya koma kamar dabba akuya. Na'am, kada mutum ya koma kamar dabba da kawai tsakaninta da abinci gani ne shamakinta. To kada mutum ya koma kamar dabba, ya kasance cin shi da shan shi yana da tsari, musamman abinci mai nauyi in ba saɓanin ruwa ba da ake sha akai akai. Akalla dai mutum ya kan shi tsari ne, idan na ci abinci lokaci kaza to ba zan kuma ci ba sai lokaci kaza. Wannan ladabi yana da matuƙar tasirin gaske wurin kiyaye lafiyar cikin mutum da kuma gangar jikin shi gabaki ɗaya.
Shi gabaki ɗaya kenan.
Na'am,
Duk da kasancewar wannan lokaci ba lokacin ta'ammali da nama ba ne, wato lokacin sallah da za mu fuskanta yanzu cikin kwanaki kaɗan. Ya ya kamata mutum ya yi ta'ammali da nama, duk da cewa shi naman duk da yanzu ba da yawa za ka gan shi ba, bai yaɗu sosai ɗin nan mutum da ba lokacin layya ba ne ba?
Na'am. To ɗabi'antuwa da nama, kusa a iya cewa nama abu ne da mutane suke ci akai-akai.
Akai akai.
Sai dai yanzu bukukuwan sallah ko da na kwana ɗaya ne zuwa biyu, akalla da za a yi sati guda ana cin naman nan.
Ana ci, Haka ne.
To ita kuma illa ta lafiya, encounter da ita na sakan ɗaya daidai sakan ɗaya na iya tasiri wa lafiya da rayuwar ɗan adam. To ko da ci ne na kwana ɗaya, akwai tasirin da zai yi ga rayuwar mutum da kuma lafiyar shi. Mun sani cewa sau tari jajibir da sallah, musamman idan aka lura garin Gusau bana, an raja a cin naman shanu ne, kaji ne da makamantansu. Abin da nake so in ji hankalin mutane a nan shine kusan yanzu babu wata dabba da ake ci ko kuma ake ci ga sallar nan irin kaza. Kazan nan zai kira ga masu kiwonta, masu sarrafa ta wurin tsaftace ta, yankanta da fige ta musamman a kasuwanni, da kuma mata masu sarrafa abincin nan a gidaje. Kiran da zai na farko ga masu kiwon kaji da sayar da su shine su kiyaye alhaki na duk kaza, duk maganin da ake bata, kama daga na vaccine rigakafi da ake musu da kuma na ba su na rashin lafiya da suke yi. Akwai ka'ida da ake bawa mutum idan kaza aka bata magani, akwai lokacin da ke ɗauka ya fitar daga system na jikinta kafin a yanka ta. A yayin da aka ɗauko kazan nan, Wannan maganin da ta sha aka bata na wata rashin lafiya ta tafi rigakafi bai gama metabolism cikin jikinta ba, ta hitar da shi ta hanyar ba haya ko wani abu makamancin wannan, aka ɗauko ta aka yanka, maganin nan fa yana cikin jikinta. A yayin da shi mai ci ya ɗauka ya ci, maganin nan shi ma zai tasiri a jikin shi, Wanda sau tari wannan shi ke sababar da abin da ake ce ma antimicrobial resistance.
A jikin shi.
Ya kasance illar ba kai kai laifin ba a karan kanka ɗan adam, mai kiwon dabba ne yayi, ka ɗauko ka ci, shi zai sa maganin da ke jikinta ka ɗauko ka sha, wannan zai sa yau da gobe ana ci irin wannan kaji ya kai kan ka sha magani amma ya kasa yi maka aiki.
Ya kasa yi maka aiki.
Saboda ka sha shi a hankali ma in minute amount ta yadda ya yi tasiri wannan bacterial genome na cewa wannan maganin bai tasiri wurin kashe ta ko da kai buƙata ta kama ka sha.
Kamar dai idan dai na fahimce ka, shi wannan naman kajin idan dai har akwai sauran vaccine, kamar ko in ce allurar rigakafi kamar yadda ka yi magana, idan akwai shi tattare da naman na kajin, mutum ya ci shi a hankali a hankali, shi wannan rigakafin za ta dinga taruwa a jikin mutum.
Da maganin da ake bata na maganin wata cuta ba.
Shi maganin ba zai dinga tasiri ga cikin mutum a hankali a hankali. Lokacin da ake buƙatar wani magani ya mishi amfani, ba zai mishi ba.
Ƙwarai kuwa. Ba zai mishi ba. Sannan wannan a taƙaice kenan ta ɓangaren masu kiwon kaza da sayar da ita. Sannan sai wurin masu sarrafa inda ake yankan kaji. Idan muka lura yanzu kusan kacokan mutane kaso mai yawa nasu an bar gyaran kaji a gida, musamman yanka su da hige su, sai da kawo kasuwanni. Na daga cikin abin da lura da shi wanda bai man daɗi ba, zaki taras kasuwan nan inda ake sarrafa kaji a yanka su a hige a gyara a ba mutum cikin leda, masu wannan aiki za su riƙa tsince ledoji, wasu daga bola, wasu daga kan titi, kwalaye, taya ce, da su ake hasa wuta. Idan ka je wurin masu yi kaji za ka taras wata kazan ma a ƙasa ko a cikin gashi na kaji a nan ne za a hige ta. Sannu a hankali su waɗannan robobi da ledoji da ake ƙonewa suna ɗauke da abin da ake ce ma carcinogens. Wannan hayaƙin na taya da ake ƙona wuta da shi ko ledoji, wannan hayaƙin da ke tashi yana shiga cikin ruwan da ake higa, sannan kuma by implication yana shiga cikin naman nan. To a yanda aka hige maka kaza cikin wannan ruwan na datti, ga hayaƙin taya da ake kuna, ga na ledoji, sannan ruwan su kansu ga ƙazantar da ke cikin su, an ɗauko an hige maka, ka ɗauka ka kai gida, ko a gida da idan sarrafa ba ta kai ingantacciya ba, ba zai hana wannan a dafa da shi a ci ba. Sannan idan muka tsallaka su kuma gida, kaza nama akwai kalar certain temperature da yake buƙata a dafa shi a cikinta, a tabbatar da naman nan ya yi dahuwa mai inganci ta yadda gwargwado duk wani pathogen da ake tsammani zai iya kaiwa ga sababar da cuta ta hanyar dahuwan nan an kashe shi, an ƙone shi. Wannan kenan.
Kamar yadda kake magana batun sarrafa shi nama a gida, shin yadda na ga iyayenmu da kakanni suna wankewa, kamar ana dinga sa gishiri wurin wanke shi kan shi nama, wurin tsaftace shi, kamar in ka ce in an karɓo shi daga wurin masu higa a sa gishiri wurin wanke shi kamin a ƙara wanke shi da ruwa, to ya ingancin hakan yake?
Wannan tun da ni ba chef ba ne, amma da gishiri yana da tasirin gaske ta hanyar ta wurin rage wannan slimy particles, slimy da ke ga jikin nama da kuma ma rage ƙari. Wasu kan amfani da yana cewa ma'aukal ɗin nan vinegar, wasu kuma su sa lemon tsami. Wannan yana tasiri sosai kuma yana rage yawan waɗannan pathogens da ke ga jikin naman. Wannan haka yake gaskiya. Abu ne mai kyau da muka gada da kaka da kakanni.
Masha Allahu. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu.
Babu mai hushi da ke.
Aba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kurɓa hura.
Sai da lahiya uwar jiki.
Sai ba
Bayan komai sai da lahiya uwar jiki. In gaishe ki lahiya uwar jiki. Babu mai hushi da ke.
Eniola, calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa-dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Eniola, you've got this.
Sannu Mama, Sannu Baba.
Haba Hassan, why do you look so lean?
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
Is a true taste of home.
And culture.
Mr. Chef, taste home, taste culture.